Rannan da ta yi walle lalli ba ga direba na shagalin fili, har na ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗakyar kai. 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 Wance ta aka take ta wala gigi ko me? Ina aka kaɗa mun akuya ta ne? Eh? Eh? Na ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ji abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku zo ba, sai na ji?
To,
Ha?
Kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi dama ka san halin da kake ciki. Shi da ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo.
Eh.
Kuma babu. Shi isa sai na ce to tun da dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka abin nan akuya.
Ni magana ya na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuyata an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa. Yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta bane?
To haka ne ba sai a bari ba in na mutu, in na kwanta dama sai a iko da abina. Eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan in na zo na ce miki ina da bukata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka duka dan Ni za ka yi wa martaba.
A ta can. Wallahi an taro mat.
An tarowa?
Wallahi an taro mat.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas.
Za ka ci
Wallahi an taro filas.
Saki.
Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An taro wallahi za a ga abin da zan yi. Allah.
Za a ga abin da za ka yi ko?
Alƙur'an sai an ga abin da zan.
To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din.
Allah ya kawo ɓacin rana. Ya ko da magani ba daɗi. Ya kuɗe.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai ka haifi da a cikin ka. Ya zauna dinga gaya maka irin wannan magana, ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne. Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa. Za ta ci 7?
Za ta ci.
To shi kenan. Itacen zai isa ko dai sai an ƙaro?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara,
Nan ne gidan.
Mai tijara.
Asama'u. Na ji ana kwankwasa gida, masa ki je ki ga waye. Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Komai komai ya haɗu kicin.
Magin yana nan fa a kicin.
Suna hannun.
Malam lafiya?
Lafiya kalau. Dan gidan muka zo, ina matar gidan?
Tana nan.
Kira wuta.
Yallaɓai, kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wa 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wai ke suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me na yi? Kin ga yaron nan ko?
Allah isa ba yaya ne je janyo wata jarabar ba.
Allah da ka shirya mana yara.
Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke, ina shiru.
Mama, ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tunda na je gidan iya ta bai ba.
Kin ji wa 'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku ko wani a ce ana wani abu.
Allah dai ya sa ba yaron nan ne ya muku abu. Ranka ya daɗe, me ya faru?
Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
To ya laɓe, me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗan kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikinta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka, tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke, zan shigar da ƙaranki, kake mun rashin kunya.
Wuce mu je.
Ke ma ya iya ɗauko min 'yan sanda ake ɗin ma ba bari.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na ɗauko.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi kika ba mu.
Wuce mu je.
Ba a shiga ta nan fa. Eh? Ba a shiga ta nan, ya za ka shiga ta nan?
Ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Gashi nan.
Oh, Attine? Tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru. Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune, uwar biki ba ta nan.
Towa ya sani wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin da
Wannan shine ana da raga dare yayi. To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya.